Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Sharhu Jawamil Akhbar, wanda wannan shine darasi na 100 a cikin wannan karatu mai albarka. A jiya mun yi hadisi na 55 a cikin wannan littafi mai albarka. A yau za mu tashi alhadisu sadis wal khamsun, hadisi na 56. An Ali radiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la da'ata fi ma'asiyatin innama ta'atu fil ma'ruf, muttafaqun alayh. Wannan hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu biyayya a cikin sako, cikin sabawa Allah. Haƙiƙa kaɗai inda ake yin biyayya shine a cikin ma'arufi, abu wanda yake mai kyau. Duk abin da zai zamto saban Allah ne, duk wanda zai baka umarni akan wannan ba za ka yi biyayya akan sa ba. Ko da ku iyaye ne, za a yi ƙoƙarin a ga an kauce wannan umarnin ta cikin hikima ba tare da an saba musu an bijire musu ba. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilm fala tudihuma, kamar yadda Allah yake faɗa. Idan suka yi ƙoƙari wajen ɗora ka akan abin da yake baka da ilimi a kansa, abin da yake na saƙo ko shirka ko kaucewa shari'a, kada ka yi musu biyayya akan wannan. To shi yasa a nan hadisin yake cewa babu ɗa'a, babu biyayya a cikin saɓo. Kaɗai biyayya ana yin ta ne a cikin abin da yake ma'arufi, abu mai kyau wanda bai saba wa Allah ba, bai saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Al hadis hadha al hadisu hadis Ali bin Abi Talib radiyallahu an anna nabiy alayhi salatu wassalam qala la ta'ata fi ma'asiyatin innama ta'atu fil ma'ruf. Wa ja'at ahadithun ukhra wa ja'at nususun ukhra fi bayani wujub at-ta'a, mislu ta'ati wali al-amr, mislu ta'ati al-abawayn, مثل طاعة المرأة لزوجها. جاءت في ذلك نصوص عديدة، وهذا الحديث جاء بمثابة القيد لتلك النصوص. هذا الحديث جاء بمثابة القيد لتلك النصوص. هناك نصوص فيها الطاعة لولي الأمر للأب، الطاعة للمرأة للزوج، والحديث فيه قال لا طاعة في معصية. Wannan hadisi hadisin Aliyu, Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya yarda da shi, yake cewa haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu biyayya a cikin sako. Biyayya ana yin ta ne a cikin abin da yake mai kyau. Yace wannan hadisi ya zo ko kuma ya zo a cikin wasu hadisan na daban bayan wannan, sannan ya zo a cikin wasu nassosi na daban bayan wannan a cikin bayanin wajibcin biyayya. Misali, biyayya ga shugabanni ko wanda yake shugaba a masa biyayya, da biyayya ga iyaye guda biyun nan, da biyayya mace ga mijinta. To ya ce dukkan wannan ya zo a cikin nassosi masu adadi da yawa.
Wanda wannan hadisin sai ya zo a matsayin yana ƙayyade irin biyayyar da ya kamata a yi wa waɗancan mutane da aka faɗa a sauran nassoshi. Kamar misali ɓangaren shugaba da ɓangaren iyaye guda biyun nan da ɓangaren mace biyayya da za ta yi mijinta. Aka ce duk a yi biyayya, a yi biyayya. To wannan hadisin sai ya zo da ƙayyade irin biyayya da ya kamata a yi wa waɗannan mutane. Waɗancan nassoshi da suka zo, sai wannan hadisin ya zo yana ƙayyade su, yana katange su, yana ba da ƙa'ida inda ya kamata a tsaya wajen wannan biyayya ɗin. Ya ce akwai nassoshi wanda a cikinsu an yi bayani ga biyayya ga shugaba da biyayya ga mahaifi, ko dai mahaifi ko mahaifiya, da kuma biyayyan mace ga mijinta. To sai wannan hadisin sai ya zo ya ce to la ta'ata fi ma'asiyati, amma babu biyayya a cikin sabo. Duk waɗancan nau'o'in mutane da wanda aka faɗa da wanda ba faɗa ba a yanzu, an ce a musu biyayya ne, amma idan ya zamto wannan biyayyar ba saɓon Allah ba ce, wannan biyayyar ba ta saɓawa shari'a ba. Na'am, hunaka amrun, ko kuma hunaka amrun bi ta'ati waliyil amr, amrun bi ta'ati al-abi, amrun bi ta'ati al-mar'ati li zawjiha. Yace ƙwarai ku akwai abin da yake umarni da aka yi wajen biyayya ga shugaba, sannan an yi umarni wajen biyayya ga mahaifi, ko dai mahaifi ko mahaifiya, sannan an yi umarni wajen biyayya mace, ma'ana biyayya da mace za ta yi wa mijinta. Wannan ya zo a shari'a, nassoshi sun yi magana akan wannan kuma sun yi umarni akan wannan. Lakin la ta'ata lil makhluqin fi ma'siyatil khaliq, sai dai babu biyayya ga dukkan wani abin halitta ga saɓawa mahalicci, kowaye shi kuwa, walau kana aban amara ibnahu bi shay, wal ibnu yajibu alaihi an yuti'a walidahu. Yace koda ko ya zamto mahaifi ne ya umarci ɗansa da wani abu, to wajibi ne akan wannan ɗan yayi biyayya ga mahaifinsa. Lakin an amarahu bi ma'asiyati la ta'ata lahu fi ma ya'muru ibnahu fi ma'asiyati ko min ma'asiyati. Sai dai babu, idan ya umarci shi da saƙo, to babu biyayya a gare shi cikin abin da ya umarci wannan ɗan nasa na saƙo. Wa yabqal ibnu ma'a walidihi alal birri, amma duk da haka wannan yaron zai ci gaba da wanzuwa tare da mahaifinsa akan nagarta, yana kyautata masa da girmama shi da mutunta shi. Dan ya umarce shi da saƙo ba zai bijire masa ya saba masa su yi kace-kace da shi ba. Sannan laisa ma'ana tarkul ata'a an ya'uqa walidai. Abinda ake nufi, ya ce baya daga cikin ma'ana da aka ce ya bar yi masa biyayya a cikin abin da ya yi masa, ya gaya masa ko ya umarce shi na saƙo, ba yana nufin ya bar yi masa biyayya ba, ba yana nufin ya kuntata masa ya saba masa ba. Bal ya baqa alal birri, sai dai zai ci gaba da wanzuwa akan biyayya a gare shi da kyautata masa. Wala ashadda fi hazal maqam min ash-shirki, ya ce babu abin da yafi tsanani a wannan ɓangare fiye da shirka. Abin da iyaye za su umarci 'ya'yansu ko su bawa 'ya'yansu umarni akan wani sabo, to ba abin da ya kai shirka tsanani fiye da wannan. Shi yasa aka ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'ruf. Idan suka yi ƙoƙari akan ka ko suka yi umarni akan ka ta hanyar baka umarni akan kai shirka da ni, in ji Allah, akan abin da baka da ilimi a kansa, to sai aka ce fala tuti'huma, kada ka yi musu biyayya akan wannan, amma ka zauna da su a cikin duniya da kyautatawa da mutuntawa. Duk da sun maka wannan umarnin ba zai sa kuma ka bijire musu, sai ka yi ƙoƙari ka nusar da su, ka nuna musu wannan fa abin saɓon Allah ne, kuma Allah shine mahalicci. Ana bin umarnin wani ne bayan ya dace da na umarnin Allah. Ana ƙoƙarin aikata wani umarni da aka bayar ne idan bai saba umarnin Allah da na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai kai musu wannan bayani din, idan sun fahimta shikenan, kaga fa ni'ima kenan. Idan ba su fahimta ba, sai kai ƙoƙari wajen kaucewa wannan umarnin nasu, ba ta hanyar faɗa da su ba, Ba ta hanyar saba musu ko rigima da su ba. Sai ya zamto ta cikin hikima ka kauce wannan umarni din ba tare da an samu matsala ba tsakanin kai da su. To sai aka ce a wannan ayar fala tud'uhuma li'annahu la da'ata lil makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, shine ka'ida, saboda babu biyayya ga wani dukkan abin da yake abin halitta ne cikin saba wa mahalicci gaba ɗaya. Wa fil waqti nafsi qala, sai ya ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Amma a cikin lokacin gaba ɗaya bayan an ce fala tud'uhuma, kada kai musu biyayya, to a cikin daidai wannan lokacin kuma sai aka ce wa sahibu ma fi duniya ma'rufa, ka zauna da su a duniya da kyautatawa da mutuntawa da girmamawa duk da hakan. Fa idan hadha hadis la da'ata fi ma'siyati. Saboda haka sai wannan hadisin ya zo yana magana cewa babu biyayya a cikin sako. Ja'a bi ma'ana ja'a bi musabatil qaidi lil ahadith wa nusus al kathira allati fiha al amru bi ta'ati wali al amr, ata'atu lil abawaini, ata'atu lil mar'atu li zawjiha, wa hadha al hadithu qaidun li tilka al ahadith. Yake cewa sai wannan hadisin ya zo a madadin ko kuma a matsayin wanda yake ƙayyade waɗancan hadisan da nassosin da suka zo masu yawa, wanda a cikinsu akwai umarni da aka yi wajen biyayya ga shugaba. Dukkan wani shugaba da yake a matsayin shugaba jagora na al'umma gaba ɗaya na kowane ɓangare, wajibi ne a masa biyayya cikin abin da yake ba saɓon Allah ba, cikin abin da yake bai saɓa shari'a ba. Inda shugaba ne ya yi umarni ko ya hani akan kaza, to wajibi ne musulunci, addinin musulunci da shari'a ta zo da bayani, ta zo da umarni akan a yi wa shugaba biyayya. So saboda haka sai ya ce a cikin waɗancan hadisan wanda aka yi umarni da amana biyayya ga shugaba, da biyayya da za a yi wa iyaye, da biyayyar mace da za ta yi wa mijinta, wanda aka ce da za a umarci mutum ma ya wani ɗan adam sujada, da mace aka umarta ta yi wa mijinta, saboda yadda aka nuna yadda ya kamata ta girmama mijinta da biyayya a gare shi da kyautata masa. To sai ya ce wannan hadisin sai ya zamto yana ƙayyade waɗancan hadisan, ba wai an saki wannan biyayya ɗin ka yi yanda ka ga dama ba. Sai aka ce to biyayya daga kaza ɓangare kaza an shata ma layi, kada ka tsallake wannan layin da musulunci ya baka. Wannan biyayya ya kamata a ce ka ɗora ta a cikin tsari wanda yake tsari na musulunci. Sai aka ce la ta'ata fi ma'asiyatin innama ta'atu fil ma'ruf. Babu biyayya a cikin saƙo kaɗai, ita biyayya ana yin ta ne a cikin abin da yake ma'arufi, a cikin abin da yake mai kyau, wanda yake bai saba wa shari'a ba, sannan kuma bai saba a umarnin Allah da na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine wannan hadisi a taƙaice da saƙon da yake cikin sa, hadisi na 56 kenan. A hadisi na gaba, al hadisu sabi wal khamsun, hadisi na 57, an Abdullah bin Amr wa Abi Hurairah radiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza hakama al-hakimu fajtahada wa asaba falahu ajran, wa idza hakama fajtahada fa akhta'a falahu ajrun wahidun, muttafaqun alayh. Wannan hadisi hadisin Abdullah bin Amr da Abi Huraira suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mai hukunci yayi hukunci, yayi ijtihadi kuma ya dace da daidai akan wannan ijtihadin nasa, to yana da lada guda biyu, ladan dacewa da daidai da kuma ladan wannan ijtihadin nasa. Idan mai hukunci yayi hukunci, yayi ijtihadi amma sai ya kuskure, yayi kuskure, to yana da lada guda ɗaya saboda ladan ijtihadin, kuma yayi wannan ijtihadi akan iya ƙoƙarinsa da iliminsa da bincikensa, sai ya kuskure, ba wai akan ganganci wannan kuskuren ba, a matsayinsa na ɗan adam koyaushe zai iya kuskure. Dukkanin 'yan adam ne, muna iya kuskure a lokacin ma da ba mu sani ba, a kowanne lokaci. Saboda haka sai aka ce to yana da lada guda ɗaya. Wannan hadisi muttafaqun alayh. Summa awrada rahimahullahu hadha alhadith, hadith Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhu, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala idza hakama al-hakimu fajtahada, al-muradu bil Hakim Ay al-qadi allazi wukila lahu amrul qada min ahli al-ilmi wa ahli al-basira wa ahli ad-diraya, fa idza ijtahada fa asaba falahu ajrani, ajrun lil ijtihad wa ajrun lil isaba. Sannan mawallafa wannan littafi, Allah masa rahama, ya kawo wannan hadisi, hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As, yake cewa hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mai hukunci yayi hukunci kuma yayi ijtihadi wajen dacewa da daidai. Abinda ake nufi da Hakim a nan aka ce shine alƙali, dukan wani wanda yake alƙali mai zartar da hukunci wanda aka wakilta shi wajen jibintar al'amarin yanke hukunci, amma ya zamto yana daga cikin mai ahlul ilmi, ma'abota ilimi da kuma basira, sannan kuma ya zamto yana daga cikin ahalil wanda suke suna da ma'arifa, sani akan wannan hukunci din, diraya. Idan yayi ijtihadi akan wannan hukuncin nasa, duba da abin da ya auna na iliminsa da basirarsa da kuma saninsa, experience ɗinsa na yau da kullum da ilimi, ya auna ya yi ijtihadi akan hukunci kuma ya dace da daidai, to yana da lada guda. Saboda me? Yana da ladan wannan ijtihadin nasa da kuma ladan dacewa da wannan daidai din da yayi. Wa iza ijtahada fa akhda'a falahu ajrun wahidun. Amma idan yayi ijtihadi ya kuskure wajen wannan ijtihadin nasa, duba da cewa shi dan adam ne, to yana da lada guda guda ɗaya. Wa zambuhu maghfurun, wannan zunubin nasa an gafarta masa. Sannan sai yake cewa ajrun wahidun lil ijtihadi wal khata'i maghfur, yana da lada saboda wannan ijtihadin nasa, kuskuren nasa kuma an gafarta masa. Li'annahu lam yakun an qasdin wa inna ma waqa'a fihi kada'un bi adami taharri lil haqqi wa ijtihadin fi nailihi wa tahsili. Yace saboda bai kasance ya aikata wannan abun saboda yana sana ba, ya afka ne a cikin wannan kuskuren bayan ba da taharri lil haqqi, bayan ya nemi abin da yake na gaskiya din, yayi ƙoƙari ya fitar da abin da yake gaskiya, yayi ijtihadi, yayi ƙoƙari da kuma ijtihadin da ya wajen samun wannan gaskiya din da daidai din da kuma tabbatar da wannan gaskiya din, amma duk da haka sai ya afka cikin wannan kuskure. To shine idza hakama al-hakimu fajtahada wa asaba falahu ajrun ajrani, wa idza hakama fajtahada fa akhda falahu ajrun wahid. Wal maradu bil Hakim huwa alladhi indahu ma yu'ahhiluhu lil qada. Abinda yake nufi da alhakim mai hukunci ba ma sai lai alƙali ba, duk wanda za a dora shi akan wani abu ce to kai ijtihadi ko kai a hukunci, ya ce shine dukkan wanda ya zamto a tare da shi akwai abin da zai taimaka masa wajen wannan yin hukunci. Kamar yadda aka faɗa, ƙa'idar yin wannan hukunci ya zamto akwai ilimi, akwai basira, akwai kuma ma'arifa akan wannan abin da aka ɗora ka aka ce kai hukunci a kansa ko kai ka wakilci wannan abin. Lakin idza kana al-insanu la ilma lahu wa yajtahidu wa yukhdi'u hatta law ijtahada wa asaba wa laysa min ahli al-ijtihadi wa laysa ahlan lil-ijtihadi fala yajuzu lahu. Yake ta sai dai idan ya zamto mutum ba shi da ilimi kuma yana yin ijtihadi, kuma zai yi ijtihadi kuma zai iya kuskurewa, aka ce koda ko zai yi ijtihadi ya dace da daidai din, kuma baya daga cikin ma'abota wannan ijtihadi din, baya daga cikin wanda za a lissafa shi yana da ilimin abun, ba shi da basira akan abun, ba shi da sanayya akan abun, to saboda haka ya ce bai kamata yayi ijtihadi, baya halatta a gare shi yayi wannan ijtihadi din, tunda baya daga cikin ma'abota wannan al'amari. La yajuzu lahu an yaqhama nafsahu fi ma laysa huwa min ahli. Yace baya halatta a gare shi ya shigar da kansa cikin abin da shi ba ahalin abin ba ne. Wa qad marra ma'ana fi ma yata'allaqu bi tibbil abdan. Haƙiƙa hadisin da muka karanta ya mala yake cewa ya riga ya wuce a tare da mu hadisi a jiya wanda ya shafi ɓangaren likitanci na ɓangaren abin da ya shafi lafiya.
Man tadabbaba wa huwa laysa min ahli tibbi wa huwa dhaminun, kamar yadda muka karanta hadisi. Haza fi ma yata'allaqu bil abdan kina wal adyani ahammu. Yace to wannan fashi ya shafi ɓangaren abin da yake jiki ne, lafiyar mutane. To amma abin da yake na addini shi yafi muhimmanci, shi ake fara gabatarwa a farko fiye da komai. Al adyanu maqamuha ahammu wa sha'anuha a'zamu. Yace domin addini, abin da ya shafi addini, matsayinsa da kuma mahimmancinsa, ma'ana sha'aninsa shi yafi girma. Wa man lam yakun ahlan lil ijtihadi wa laysa min ahli al ilm laysa lahu an yaquda fima laysa huwa min ahli. Malai cewa wanda ya zamto ko kuma wanda bai kasance daga cikin ma'abota wannan wanda za su yi ijtihadi ba, kuma baya daga cikin ma'abota ilimi, to bai kamata a gare shi ya kutsa kansa ba, ya kutsa cikin abin da shi baya daga cikin ahalin wannan abin. To wannan shine abin da shi ma wannan hadisin yake ƙara nuna mana a taƙaice. A dukkan mutum abin da za a bashi na wani hukunci ko kuma wani mai hukunci da zai yi hukunci, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen dacewa da daidai a matsayinsa na ɗan adam, amma duk da haka ya yi amfani da iliminsa da basirarsa da sanayyarsa ya fitar da wani hukunci ko ya zartar da wani hukunci. To in ya dace da daidai, insha Allah za a bashi lada guda biyu: ladan ijtihadinsa akan ɗora abin nasa akan ilimi da basira da kuma sanayya, sai a bashi lada guda biyu, ladan ijtihadi da ladan kuma dacewa da wannan daidai din. Idan kuma ya kuskure ba ta hanyar ganganci ba, yayi bakin ƙoƙarinsa, yana daga cikin ma'abota wannan al'amarin, yana da sanayya, yana da basira a kai, kuma yana da sanayya, to amma sai ya kuskure a matsayinsa na ɗan adam. Ɗan adam yakan iya kuskure, bai cika ba, koyaushe zai iya faɗa a cikin kuskure. To sai ya kuskure a matsayinsa na ɗan adam mai kuskure gajiyayye, to yana da lada duk da haka, za a ba shi ladan ijtihadinsa. Wannan kuskuren nasa kuma za a yafe masa, tunda ba a hanyar ganganci yayi ba. Kamar yadda hadisin da makaranta a jiya yake gaya mana cewa wanda ya zamto an wakilta shi ko ya fito yayi da'awa cewa shi likita ne ko injiniya ne ko menene, amma kuma baya daga cikin ma'abota wannan abun, to Allah mun ce masa fa a matsayinsa da ya fito ya ce likita ne, to duk abin da yayi wa mutane za a ɗauka kamar amana aka bashi. Idan kuma ya ci amana, kaga Allah ba zai bashi ba. Duba da cewa ya ce shi likita ne, ya yi da'awar likitanci kuma baya daga cikin likita, ya zamto yaudara yayi ko kuma ha'inci yayi, bai san abun ba, bai kware akan abun ba, dukkan wanda ya mutu idan ya masa, ya bashi magani ko ya masa allura ko ya masa wani abu, to yana da babban laifi. Allah sai ya kama shi akan wannan ha'incin da ya da yaudarar da ya da cin amanar da ya, saboda baya daga cikin ahalin wannan al'amari. To wannan shine hadisi shi ma a taƙaice. Hadisi na uku wanda za mu tsaya a kansa duba da lokaci a yau kenan. Al hadisu thamin wal khamsun, hadisi na 58, an Ibn Abbas radiyallahu an, daga Ibn Abbas Allah ya kare da gare su, kale shi kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce law yudan nasu bi da'awahum ladda rijalun dima'a qaumin wa amwalahum walakin al-yaminu 'ala al-mudda'i alayhi. Rawahu Muslim. Wa fi lafazin inda al-Baihaqi al-bayyinatu 'ala al-mudda'i wal yaminu 'ala man ankara. Wannan hadisi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce za a ba wa mutane da duk abin da suke da'awa, a ce duk abin da mutum ya ce kaza nawa ne, ko ya kai ƙara ya ce wane ya mun kaza, kawai a ce an yanke masa hukunci ba tare da bincike ba, to lalle da wasu mazaje da wasu mutane sun yi da'awar jinanan wasu mutanen ba. Sai mutum ya fito ya ce ai wane ya kashe min dan uwa, kawai sai a kama a kashe wannan mutumi ba tare da bincike ba. To sai ya ce da za a ba mutane kowa da'awarsa abin da ya zo ya da'awa, to lalle da wasu mutanen sun yi da'awar cewa suna da ma'ana haƙƙin jini akan wasu mutane da ma dukiyoyinsu. Sai dai ana samun al-yaminu, za a yi rantsuwa ne akan wanda yake mudda'a alai, wanda aka yi da'awa a kansa, aka ce to wane yayi kaza, wane yayi kaza, sai a ce to ka zo ka rantsi akan wannan abun da ake zargin ka akan sa. Shi kuma wanda yake ya kai ƙara sai ya zamto ya kawo bayyana, ya kawo hujjojinsa da yasa yake ma'ana yake kama ko kuma yake ƙarar wani akan kaza, to sai ka kawo wannan hujjojin naka. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi, ya zo a cikin lafazin Baihaqi yake cewa albayyinatu alal mudda'i, hujja tana kasancewa ne ga wanda ya zamto ana da'awa ko kuma yayi da'awa akan wani abu, ya kai wani ƙara, to ƙarar da ka kai sai alƙali ya ce to ka kawo hujjojinka akan ƙarar da kake akan wani. Shi kuma sai a kirawo shi, wal yaminu alaman ankara. Bayan an kakkawo hujjoji komai da komai, an kawo ƙararsa, shi kuma wanda aka kawo ƙara sai a ce to ka zo kai rantsuwa. Rantsuwa tana kan wanda ya inkari akan cewa ana tuhumata da kaza ba haka ba ne, bayan yadda ba, to ka zo ka kare kanka, kai rantsuwa akan wannan abin da ake tuhumarka. A Sheikh summa aurada rahimahullahu hadha alhadith an Abdullah bin Abbas qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law yudan nasu bid'awahum ladda'a rijalun dima'a qaumin wa amwalahum, ya'ani law kana al-insanu bimujarradi an yadda'i shay'an annahu lahu yuda iyahu bimujarradi da'awati asbahat umurun nasi fawda, asbahat umurun nasi fawda tamaman, li'anna man kanat nafsuhu da'ifa wa diyanatuhu raqiqa ma sha'a an ya'khuzahu minan nasi la yatadallabu minhu illa an yadda'i. Falau kana bi mujarrad da'awa yuda al-insan ma madda'ahu lada'at huquqin nasi wa da'at huququn nasi, li'anna ba'da an-nas laysa indahu diyanatun taruddahu ko taruddahu an akhadhi amwalin nas bighairi haqqin, walau kana bi mujarrad da'awa yuda ma'ana yuda lada'atil huquq. ولهذا يقول عليه الصلاة والسلام لو يؤدى الناس بدعواهم لادعى رجال دماء قوم وأموالهم. Saboda haka sannan malam Allah masa rahama ya kawo wannan hadisi, hadisin Abdullahi bin Abbas, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da za a ba wa mutane duk abin da suka yi da'awa a kansa, a ce da'awar da suka yi suka ce wa kaza namu ne, kowa ne ya mana laifi kaza, to da an samu wasu mutane a cikinsu sun zo sun yi da'awar jinanan wasu mutane da dukiyoyinsu. Abin da ake nufi yake cewa da a ce mutum zai zo da mujarradin da'awa ta wani abu kawai, cewa wannan abun nasa ne a bashi, to lallai mujarradin wannan da'awa ɗin zai sa a wayi gari al'amuran mutane ya zamto fauda, cikin rashin tsari, abubuwa ba sa tafiya daidai, ba tsari. Sannan da an waye gari al'amuran mutane ya zamto ba tsari gaba ɗaya, saboda da ana man kana nafsuhu da'ifa, domin wanda ya zamto zuciyarsa ko ransa ya zamto yana da rauni, addininsa yana da rauni, to saboda haka wannan lokaci ma sha'a an yi akuza minan nas la yatatallabu minhu, abun da ya so ya karɓa daga wajen mutane zai nema akan wannan al'amari, saboda me? Yana da raunin zuciya, imani babu, yayi karanci, sannan kuma akwai ƙarancin addini. To a wannan lokaci idan aka samu waɗannan abubuwa guda biyu, to duk abin da ya so ya karɓa daga wajen mutane to da zai da'awarsa ya nema ya karɓa a wajensu, illa an yadda iface ya yi da'awa a ce a bani kaza nawa ne. Idan ya zamto mujarradin da'awa kawai ake amfani da shi a bawa mutane abin da suka ikirari a kansa, to lallai da haƙoƙin mutane da yawa sun lalace. Sannan wasu daga cikin mutane a tare da su babu addini, wanda addinin nan kuma shi zai yi ƙoƙari ya seta su, ya gyara su, ya musu raddi akan karɓar dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba, to kuma an rasa shi. To sai ya zamto mujarradin wannan da'awa ɗin da suka yi kuma aka yi aiki da ita, To da ƙarshe sai ya zamto haƙoƙin mutane da yawa sun salwanta, sun lalace. Saboda haka shi yasa manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi, da za a ba mutane da'awar da suka yi, kowa a bashi da'awarsa, to lalle da an samu daga cikin wasu mutane, musamman wanda suke da raunin imani da kuma raunin ƙarancin addini, to lalle da sun zo sun yi da'awar jinanan wasu mutane ma, saboda yana jin haushin wani kowa na sun ɗan yi husuma da shi da rigima da shi, sai ya ce to ai ya kashe mun ɗan uwa, ɗau a zartar masa da hukunci, shi ma a kashe shi. Ko ya zo ya ce a ya ci min dukiya kaza, ya karɓi dukiyarsa ba tare da haƙƙi ba. Ladda rijalun dima'a qaumin wa amwalahum da ake magana, haza isharatun ila anna al-huquqa tadhi'u tamaman. Wannan sai yake nuna mana cewa a cikin nan akwai nuni da aka cewa haƙoƙi za su wulaƙanta gaba ɗaya. Anna al-huquqa tadhi'u tamaman wa anna umurahum ta'ulu ila al-fawda. Yace kuma al'amarin wannan haƙoƙi zai kai zuwa ga ya zamto al'amari wanda yake na rashin tsari. Wala ya'manu al-insanu ala haqqi, ko kuma wala yu'manu al-insanu ala haqqi, ba za a amintar da mutum akan haƙƙinsa ba, tunda ana karɓar da awa kawai mujarradi ba bincike, to lalle mutum ba zai samu aminci ba a wannan lokaci. La ya'manu ayyu ahadin ala haqqihi, kowanne ɗaya daga cikin mutane ba zai samu aminci akan haƙƙinsa ba. To shi yasa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi. Izan kaifa ta'amalu shari'atu ma'a da'awa? To sai aka ce to idan haka ne, ta yaya shari'a ta yi ta'amuli ko ta yi bayani a ɓangaren abin da ya shafi da'awa idan an yi? Kaifa ta'amalu shari'atu ma'a da'awa, kaifa hasamatu shari'a, ta yaya shari'a ta yanke wannan al'amari, hazal amri kenan, wannan al'amari cewa da'awar da mutum yayi ba ita za a yi amfani da ita kaɗai ba. To sai a ce to ka zo ka ce kana da'awar wani ya zuba wa ɗan uwanka jini, to don haka ba yanke hukunci za a yi ba tukunna, ka kawo shaidu da hujjoji akan wannan, sannan bayan an kawo a je a sake yin bincike yanda yake ga musamman su ga wanda suke hukumomin wannan ɓangare, su yi bincike, a zurfafa bincike sosai ƙwarai, a tabbatar da al'amarin yiwuwarsa ko rashin yiwuwarsa. Idan aka gano gaskiya al'amari, kaga shikenan wannan da'awar da wane sai a zartar da ita. Amma idan ya zamto ya zo ya ce kawai yana da'awa ne ba tare da an yi bincike ba, to kaga da yawa kuma za a zo a yi kuskure. Kuma mun karanta hadisi a jiya cewa mutum ya yi afuwa akan kuskure, an yi abun amma ka yi afuwa a kansa, ya fi sauƙi akan a ce ka zartar da hukunci akan wanda bai yi abun ba. To wanda shine mafi muni, shine mafi illa. Waqada at-tadabur ko kuma waqada ad-dabur al-fawda, waqada ad-dabiru al-fawda wad-da'awa al-batila wal akalu li amwalin nas bil batil. Anan sai aka yanke duk abin da yake al'amarin da yake bashi da tsari, da kuma da'awa wacce take ba daidai ba, da cin dukiyoyin mutane ta hanyar da yake ba daidai ba. Shi yasa ce walakin al-yaminu alal muddaqi alayhi ko alal mudda'a alayhi, sai dai rantsuwa tana kan wanda aka yi da'awa a kansa ne ya zo ya yi rantsuwa. Huwa sahibul haqqi asalatan, shine ma'abocin wannan haƙƙi ɗin a asali kenan. Fa iza du'iya mudda'in anna al-haqqa allazi inda fulanin lahu, idan wani mai da'awa ya da'awa cewa haƙiƙa haƙƙi kaza wanda yake a wajen wani nawa ne, falaisa alal mudda'i ko falaisa alal mudda'a alaihi illa al-yamin an yi halifa. Ba abin da yake kan wanda aka yi da'awa a kansa face rantsuwa da ya rantsi akan wannan abin da wane yake tuhumarsa, wannan abun nasa ne, to kai kuma zo ka rantsi akan cewa ba nasa ba ne. Wa annal mudda'i fa innahu mutalibun bil bayna, shi kuma mai da'awa din zai nemi haƙƙinsa ne da hujjoji, zai kawo hujjojinsa da sauran abubuwa. Al mudda'i mutalibun bil bayyina an yuqima bayyinatan ala da'awahu.
Ya zo ya tsayar da hujjoji akan wannan da'awar da yake, tunda ka ce kaza naka ne, to kawo hujjojinka ka zo ka zube a gani, a auna a gani. Wali haza aurada sallallahu alaihi wasallam ko kuma rahimahullahu hadha lafaz athani lil hadis. Saboda haka malam ya kawo lafazin wannan hadisi ko kuma lafazin wannan hadisi na biyu a cikin wannan hadisi a wajen Baihaqi kenan ko wa huwa inda al-Baihaqi wa isnaduhu sahih, kuma isnadin sa ingantacce ne. Kaga an kawo ruwayar law yudan nasu bi da'awahum ladda rijalun dima'a qaumin wa amwalahum walakin al-yaminu ala al-mudda'a alayh. To sai mala ya kawo lafazin da yake ruwayar Baihaqi ce al-yaminu al-bayyinatu kai ala al-mudda'i wal yaminu ala man ankara. To shine bayanin da yake a nan. Saboda haka bayan wannan sai ki taqala al-Hafiz bin Hajar fi Bulughul Maram. Imam Hafiz bin Hajar ya faɗa a cikin Bulughul Maram yake cewa al-bayyinatu al-mudda'i wal yaminu ala man ankara, man ankara huwa al-mudda'a alayh. Wanda ya inkari shine wanda aka yi da'awa a kansa. Alaihi al-yaminu, abin da yake kansa ya rantsuwa. Wa annal mudda'i, wanda yake da'awa kuma, fa inna alaihi an ya'tiya bil bayna, shi kuma abin da yake kansa ya zo da hujjoji. An yuqimul amana, an yuqimal bayyina alwadiha allati tajalla ko kuma allati tujalli wa tuwaddihu anna hadha alhaqa allazi yad'ihi lahu. Yazo ya tsayar da hujjoji, ya kawo hujjoji wanda suke a fili, wanda za su yaye su bayyana cewa hakika wannan haƙƙin nasa ne fa wanda yake da awarsa. Fa iza lam yakun indahu bayyinatun wala ya'khudhu zalika shay allazi idda'a. Idan ya zamto a tare da shi babu hujja, to fa ba zai karɓi wannan haƙƙin ba wanda yake da awarsa, tunda babu hujja. Wa hadha alhadith qala anhu ash-shaykh Ibn Sa'adi. Ash-shaykh Ibn Sa'adi yake cewa tadrabu ilaihi alqadatu fi masail alqada'i kulliha. Yace to wannan hadisi, shi a Sheikh Ibn Sa'adi yake cewa wannan hadisi masu hukunci alƙalai suna da buƙatuwa a cikin matsalolin wannan alƙalancin nasu baki ɗaya, suna da buƙatar wannan hadisi, dole su yi aiki da shi, dole su fahimce shi, kuma su ɗabbaka shi a cikin wannan alƙalancin nasu. Ya'ani alqadi yahtaju ila hadha alhadith fi masail alqada'i kulliha. Ana nufin alƙali yana da buƙatar wannan hadisi a cikin mas'alolin hukuncinsa baki ɗaya. Li'anna alqada'a qa'imun ala halil khusumat. Domin alƙalanci yana tsayuwa ne akan warware rigima da ake, kusuma kusuma kusuma, wane yana da awa, wane yayi min kaza, wane ya ce bai yi kaza ba. To alƙali dole ne ya aiki da wannan hadisi. Wa da'awa fa wada annabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi zalikum qa'idatan wa aslan wa asasan matinan yahsamu al-amru wa yaqta'u dabirul fitna wal fawda. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya ƙa'ida da asali da ginshiki wanda yake mai ƙarfi, wanda al'amarin ake yanke wannan al'amari na juya wanda yake kawo fitina, al'amarin da yake an samu fitina da rigima da rashin tsari na mutane. To sai aka ce albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Shine ka'ida ta farko kenan. Hujja tana kan wanda aka yi da'awa ko kuma wanda yake da'awa, zai ce kaza nawa ne ko wane yi mun kaza, to kawo hujjojinka. Rantsuwa wal yaminu ala man ankara, rantsuwa kuma tana ga wanda yayi inkari. Kaga asali in yayi inkari ake magana, amma in ya ce wane ya ce yayi kaza, dukiyarsa tana wajenka, ya ce eh na haka ne tana wajena, kaga ba magana rantsuwa. Sai a ce to kai ƙoƙari ka mai masa da dukiyarsa, ko kuma a'a wane ya ce ka zalunce shi kai masa kaza, ya ce eh to amma ina neman afuwa, sai mun afuwa, shikenan an gama shari'a. To amma ba ana abin yake ba. Na farko shine wanda yake da awar ya ce wane ya mun kaza ko wane ya ci min dukiya, to sai a ce kai da ake zargi da wannan abu haka ne ko ba haka ba ne? Idan ya ce ba haka ba ne, to sai a ce sai ya rantsuwa, daga nan kuma sai sauran abubuwa su biyo baya. To wannan shine a taƙaice shi ma wannan hadisi, kuma yana ƙara nuna mana cewa al'amarin da yake na haƙƙin mutane Al'amari ne mai girma, ba kamar sauran al'amura da za a ce tsakaninka da Ubangijin gaba ne, wanda in ka tuba Allah zai yafe ma. Amma haƙƙin mutane Allah baya yafe shi. Matuƙar dai ba ma'abota wannan haƙƙin ne suka yafe maka ba, ka je suka yi sulhu da su, ko dai suka yafe maka, ko kuma ka mai musu da wannan haƙƙin nasu, shikenan kowa ya yi ƙoƙari ya gyara tsakaninsa da mutane tun a duniya kafin ya koma ga Ubangijinsa, domin a nan dukkan wani haƙƙin da yake na bayi sai an yi ƙoƙari an mayar musu da haƙƙinsu. Za a ba kowa ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa, za a karɓo haƙƙi daga dukkan wanda ya ci haƙƙin ɗan uwansa. Ba la zulmal yau, babu zalunci a wannan rana. Wa ma rabbuka bizallamin lil abid, Ubangijinka ba mai zalunta bayansa ba ne. Ya wajabta kansa, ya ɗora kansa yin adalci, ya ce kada ku yi zalunci. Allah shi ya ɗora kansa wannan. La yasalu amma yaf'alu hum yasalu. Allah ba a tambaye sa akan me yasa yayi kaza, bayi su ake tambaya. Amma duk da haka ya ce to ni kaina a karan kaina na haramta zalunci, dan haka a tsakanin kuma na sanya shi ya zamto haramun. Saboda haka wannan sai yake nuna cewa dukkan wanda yake da'awar cin haƙƙoƙi, ma'ana haƙƙin mutane ta hanyar ƙarya da zalunci, kullum abin da yake yi kenan. Ya je ya ce gona kaza ta wace, ko fili kaza nawa ne, ko dukiya kaza ta wace, saboda yanda ya ƙware wajen iya bayani da zance da yanda yake kuma da lauyoyi na ƙarya da yake amfani da su kuma yake cin dukiyar mutane, to ya san kuma ma'ana amsar da zai ba Allah subhanahu wataala a ranar kiyama. Kuma wajibi ne ya san cewa sai an karɓo wa wannan mutanen haƙƙoƙinsu da ya ci, ko dai ta hanyar a ɗibi ladansu a biya su a lahira, tun da dama ba kuɗi. Yau la yanfa'u malun wala banun, dukiya da 'ya'ya ba za su amfana ba a wannan lokaci. Sai dai a ɗebi dukiyarsa ko ladansa, kai a ɗebi ladansa a biya su, ko kuma a ɗebo zunubinsu da kuskurensa a ɗora masa, shikenan. Domin dole sai an yi wannan hukunci ɗin. To shine hisabi da ake magana a ranar kiyama. Wajibi ne mai imani da hisabi na da za a yi a ranar kiyama. Wannan yana daga cikin imani da abin da yake rukunan imani, a yadda da cewa bayan wannan rayuwa akwai tashin alkiyama wanda za a tsaye da bayi a yi musu hisabi tsakaninsu da ƴan uwansu bayi da kuma tsakaninsu da ubangijinsu, bautar da aka ce su yi sun yi ko kuma sun saba. Muna fata Allah madaukakin sarki, Allah ka shiryar da mu, Allah ka gyara halayenmu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe baki ɗaya, ka sa makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Allah madaukakin sarki, wannan rayuwa da ake ciki, abubuwa yau da kullum, yau wannan ya zo sabon abu, gobe sabon abu, Allah ka yaye mana. Kashe-kashe da kama mutane, Allah ka yaye mana, Allah kawo ɗauki, ka kawo ƙarshen wannan al'amari baki ɗaya. Sannan ƙuncin rayuwa da tsadar rayuwa, Allah ka yaye mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka sauƙaƙa mana, ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.